Dr. Ado Bayero. Idan za a iya tunawa, a wasu makonni da suka gabata ne mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero da wasu daga cikin 'yan majalisarsa, ciki ko har da babban ɗan majalisar mai martaba sarki mai girma Wamban Kano Alhaji Abba Sanusi, da wasu daga cikin hakiman mai martaba sarki da sauran yaran fadar sarki suka gamu da wani mummunan haɗarin mota a kan hanyar Kaduna zuwa Kano. Wannan ziyara da mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero ya kai jihar Kaduna ya kai ta ne bisa irin hala mai martaba sarki na sadar da zumunci. Mai martaba sarki da ayarin sun ziyarci jihar Kaduna a wa'annan makonni ne domin halartar ƙaddamar da littafin da aka tsara akan mai martaba sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris. To bayan ƙaddamar da littafi bisa nasara ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarki Alhaji Dr. Ado Bayero, a kan hanya ta dawowa Kano, mai martaba sarki da 'yan majalisarsa suka gamu da wannan mummunan haɗarin mota wanda ya sanadiyar samun raunuka da kuma jirkita da wasu daga cikin mutanen sarki suka kai ga samu. Bayan dawowa mai martaba sarki daga nan fa birnin Dabo, da dukkanin masoya mai martaba sarki da masoya al'ummar jihar Kano baki ɗaya, hankula suka tashi aka dugunzuma, aka kuma ci gaba da yin addu'ar Allah ya baiwa sarki lafiya, Allah ya ja da zamanin sarki, ya ƙara sarki tsawon rai. Daga jin labarin cewa mai martaba sarki na daga cikin waɗanda suka samu raunuka, hankulan jama'a daɗa dagula, kuma suka yi ta ƙoƙarin tantancewa da halin da mai martaba sarki ke ciki, kawo zuwa lokacin da suka ji labarin cewar mai martaba sarki an ɗauke shi zuwa ƙasashen waje domin a duba lafiyarsa. Wannan al'amari ya matuƙar tada hankula da sosa zuciyar dukkanin wani masoyi ga mai martaba sarki da kuma Kanawan Dabo. Soyayya mai martaba sarki da al'ummar wannan ƙasa tamu ta fi gaban lasaftuwa, hususin aka dubi yadda fadar mai martaba sarki a kowane lokaci take ɗaukar jama'a. Idan aka ce mai martaba sarki zai fito domin wanzar da wani al'amari wanda ya jibanci na rayuwar jama'a. Mai martaba sarki ya shekarun shi a karagar mulki sun kasance shekaru masu alfanun gaske ga dukkanin jama'ar da ke wannan ƙasa da ma na ƙasashen waje. Mai martaba ya kasance madubin kare mutunci da martabar Najeriya. Wannan ce ma ta sanya daidai da ƙasashen waje idan aka zo Najeriya ana son a ziyarci wani ƙasa ko wani sashe na ƙasa ko duba wata nagartacciyar al'ada, babu inda ake ƙoƙarin kawo a nan jama'u face dai birnin Dabo, kuma fadar mai martaba sarki wanda ke jagorantar karɓar irin wannan ayari. To jin wannan al'amari ya sanya jama'a a wannan lokaci suka ɗokanta da su ga mai martaba sarki tun gabanin ɗauke shi zuwa ƙasashen waje. An wanzar da wannan al'amari cikin sirri, ba ko don komai ba sai domin dai a tabbatar da ganin cewar tashin hankalin da ke a zukatan jama'u an kawar da shi ko kuma an kai ga rage shi. To cikin yardar mai duka, cikin kuma yardar maɗauki sarki Allah, mai martaba sarki a cikin ƙanƙanan lokaci Allah ya ba sarki lafiya. To masu kallo tare da sauraro, mun bayyana muku halin da mai martaba sarki ya kasance a nan gida da kuma tafe shi Ingila. Mun kuma bayyana mai martaba, wato masu kallo tare da sauraro, cewar mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, Allah ba shi ƙoshin lafiya. Mai martaba ya dawo Kano. A filin sauka jiragen sama na Malam Aminu Kano, a nan ne mai martaba sarki ya sauka bayan baro shi birnin Abuja, inda ya fara sauka domin ƙaddamar na muhimmin aikin ƙasa. To tun lokacin da aka ji zuwan shi nan Kano, ake ta shirye-shirye da kimtse-kimtse daga fadar ita kanta martaba sarki, daga ɓangaren gwamnati domin tabbatar da samun nasarar saukar mai martaba sarki lafiya, da kuma daga ɓangaren majalisar ƙaramar hukumar birni ƙarƙashin Alhaji Sabo Ɗantata.
Majalisar Ƙaramar Hukumar Birni ita ce ma ta ɗauki nauyin gabatar da shi wannan shiri ƙarƙashin Alhaji Sabo Ɗantata. Kafin mu kai ga jawabin da za mu ji daga bakin shugaban ƙaramar hukuma na godiya, mu koma filin sauka jiragen sama na Malam Aminu Kano. A filin sauka jiragen sama na Malam Aminu Kano, dukkanin hakimai na gundumomi 44 da sauran masu riƙe da sarautu, wato hakimai kenan, da sauran 'yan majalisar sarki da dukkanin mutanen fada da masoya, 'yan kasuwa, wato attajirai, malamai, matasa da kusoshin gwamnati suka yi dafifi tun da safiyar wannan rana, wato dai rana ta Alhamis, domin sauraron iso mai martaba Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero. Jirgin shugaban ƙasa shine ɗauko mai martaba sarki tun daga birnin Abuja zuwa nan Kano, kuma ga dukkanin alamu wannan jirgi na dab da taka ƙasa a filin saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano. Jirgin da ke ɗauke da mai martaba sarki Alhaji Dr. Ado Bayero, jirgin da ke ɗauke da bawan Allah da jama'ar jihar Kano suke kwaɗayin ganin shi, jirgin sama wanda ya ɗauko mai martaba sarki bayan samun cikakkiyar ƙoshin lafiya daga Ingila. Mutanen fada, hakiman mai martaba sarki suna masu farin ciki a wannan safiya ta dawowar mai martaba sarki Alhaji Dr. Ado Bayero. Sannan a waje jama'a sun yi dafifi, sun yi tururuwa zuwa filin jiragen sama tun da duku-dukun safiyar Alhamis domin su gane wa idanunsu saukar mai martaba sarki Alhaji Dr. Ado Bayero. Ga dukkan alamu jirgin da ke ɗauke da mai martaba sarki na dab da taka ƙasa a wannan wuri. Bari ma mu ji wa kunnuwan mu irin yadda wannan jirgi ya kai ga sauka da kuma irin wato marhabin ɗin da aka riƙe wa wannan jirgi da ke ɗauke da mai martaba sarki Alhaji Dr. Ado Bayero. To alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga maɗaukakin sarki Allah, godiya ta tabbata ga mai kowa mai komai, wanda ya ba mu sarki mai adalci, sarki mai farin jini, sarki mai tausayin jama'a, sarki mai kula da bukatun jama'arsa, sarki wanda ke kwana da tashi da jama'arsa a zuciyarsa, sarki irin wanda sauran sarakuna ke ƙoƙarin yin koyi da shi. Masu kallo tare da sauraro, mun bayyana muku cewar filin jiragen sama na cike da ɗan adam. To ba ma filin jiragen sama ba, tun daga filin saukar jiragen sama kawo zuwa inda mai martaba sarki ya bi, jama'a ne suka cincirindo a wannan titi. Titin nan da ake kira titin Katsina Road na cike da jama'a kawo zuwa titin Mayanka. Jama'a na fitowa kwansu da kwarkwatarsu, yara da matasa. Mata na masu lekowa daga baya suna masu addu'ar ƙara samun ƙoshin lafiyar mai martaba sarki da jinkiri a karagar mulki. Mutanen fada, muna masu cike da farin ciki da jin daɗin dawon mai martaba sarki Alhaji Ado Bayero da samun ƙoshin lafiyarsa.
A can fadar mai martaba sarki, majalisar mai martaba sarki da majalisar ƙaramar hukumar birni ƙarƙashin Alhaji Sabo Ɗantata suna can su ma da aiki. Su ma jama'a, wato shugabanni kenan na gidan talabijin na STV 67. Wasu daga cikinmu suna filin jiragen sama domin ganin saukan mai martaba sarki, wasu daga cikinmu kuma suna ainihin a fadar mai martaba sarki domin muga iso mai martaba sarki da kawa jama'a masu kallo tare da sauraro halin da ake ciki na karɓar mai martaba sarki bayan samun ƙoshin lafiya daga Ingila. Jama'a duk inda mai martaba sarki ya ratsa suna masu ƙoƙarin masu tsaye da motocin da mai martaba sarki ke a ciki ne domin su gan shi kuma su ƙara addu'a bisa addu'ar ƙara samun ƙoshin lafiya. Haka dai al'amura suka ci gaba da kasancewa har zuwa fadar mai martaba sarki. To mun bayyana masu kallon mu cewar mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero ya iso Kano. Ya sauka filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Jama'a sun yi tururuwa, sun yi dafifi a filin jirgin sama domin tarba mai martaba sarki. Kuma jama'a sun kasance tare da mai martaba sarki tun daga filin saukar jiragen sama kawo zuwa daidai inda muke a daidai wannan wuraren mai martaba sarki ya ratso ya kawo zuwa asibitin Murtala. Jama'a na masu farin ciki da alhairi a fuskokinsu. Sannan kuma jama'u dukkanin mun jingine hidimominmu domin nuna farin ciki da jin daɗi wannan masoyi sarkin adalci, mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero. Mun ma bayyana mai kallo tare da sauraro cewar da dama daga cikin wanda suka yi dafifi da wayanda suka tsaya a ƙofar gidajensu, wato da kenan dattawa da magabata. Ƙoƙarin da suke shi ne lokacin da mai martaba sarki zai gilma ta gabansu ya samu sukunin da zai ɗan tsaya su ƙara yin addu'a bisa addu'a samun ƙoshin lafiya da martaba sarki.
To zancen da ake yanzu dai, mai martaba sarki na dab da isowa fadarsa, wato dai Ƙofar Kudu, inda nan kuma jama'a suka yi dango, suka yi tururuwa domin ganewa idanunsu shiga mai martaba sarki fadarsa. Mun bayyana mai kallo tare da sauraro cewar jama'ar da suka fito a wannan rana sun fi gaban lasaftuwa idan za a kwatanta da yadda aka saba ganin ɗan adam a lokuta makamanta da wannan na wanzar da wani muhimmin al'amari, imma na murna ko na marhaban ga wani babban bako, ko kuma wani al'amari da ke nasaba da wata hidima ko biki da aka taɓa wanzarwa a jihar Kano. Kuma dukkanin wa'annan tagwayen al'amura na murnar dawo mai martaba sarki da murnar samun ƙoshin lafiyar sarki an gabatar da su ne cikin faraga da farin ciki da walwala. Kuma mai martaba sarki na tsaye ne a cikin mota yana karɓar gaisuwa daga ainihin jama'u wanda suka yi dafifi. Mutanen fada na masu cike da farin ciki da faraga da nuna jin daɗin dawo mai martaba sarki daga Ingila bayan duba lafiyarsa sakamakon haɗarin motar da ya ratsa da mai martaba sarki bayan da ya halarci ƙaddamar da littafin mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris. Mun dai bayyana mai kallo tare da sauraro cewa sakamakon wancan haɗari ya sanya mai martaba sarki fita ya zuwa ƙasar Ingila domin duba lafiyar mai martaba sarki. Kuma aka ga samun nasara bisa kyakkyawar addu'a da kyakkyawan niyya da kyakkyawan nufi na mai martaba sarki da kuma alƙawarin maɗaukakin sarki Allah na jinkiri da tsawon rai da mai martaba sarki kai ga samu. To mai kallo tare da sauraro, mun gane idanunmu saukan mai martaba sarki Alhaji Dr. Ado Bayero a ainihin fada shi da ke a Ƙofar Kudu a cikin birnin Dabo, kuma a gidan Daba. To zancen da ake yi, manyan 'yan majalisar sarki su suka karɓi sarki a hannunsu, suka saɓe kai tsaye da shi zuwa ainihin cikin fada shi ta cikin soron Ingila. A ciki akwai manya-manyan sarakuna, ciki ko har da mai martaba Sarkin Kazamre Alhaji Najib Adamu Hussein Adamu da sauran sarakunan da suka kasance a faɗin mai martaba sarki, baya ga waɗanda suka kasance tun daga filin saukar jiragen sama. To a daidai lokacin da ake a wannan wuri, mun samu cikakken zarafi na in sadu da mai martaba Sarkin Alhaji Najib Hussein Adamu domin ya bayyana farin cikin shi da jin daɗin shi da kuma addu'a ta ƙara samun ƙoshin lafiya ga mai martaba sarki Alhaji Dr. Ado Bayero, mai martaba Sarkin Kazamre.
Lafiya.
Cikin wannan hatsari, domin ko har yanzu akwai buƙatar da muke da ita ta ɗimbin gudunmawa da yake bayarwa wajen ciyar da al'umma gaba a wannan ƙasa baki ɗaya. Alhamdulillah, mun gode Allah, muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara kare sarki, kiyaye mu baki ɗaya, ya kau da sharri da dukkan fitina a dukkan al'amuranmu, ba mu lafiya da zaman lafiya. Ba wanda za mu yi godiya wannan al'amari sai Allah Maɗaukakin Sarki. Muna ƙara gode masa a kowane hali. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum.
To jama'a, kafin mai bankwana da ku a wannan shiri na musamman da majalisar ƙaramar hukumar birni ƙarƙashin Alhaji Sabo Ɗantata ta taimakawa hukumar gidan talabijin ta STV 6748 domin kawowa, muna ganin dole mu gode wa dukkanin waɗanda suka ba da ƙasaitacciyar gudunmuwa, musamman 'yan majalisar mai martaba sarki da sauran jama'ar da ke a fada, da kuma dukkanin jama'ar da suka ba mu haɗin kai da goyon baya wajen samun zarafin ɗauko wannan muhimmin shiri. Kafin mai ban kwana ila yau, shugaban majalisar ƙaramar hukumar birni Alhaji Sabo Ɗantata na da jawabin godiya shi ma da yawa jama'ar jihar Kano baki ɗaya, kususin na yankin ƙaramar hukumar birni wanda su ne uwa makarbiya wajen nuna farin ciki da jin daɗin karɓar mai martaba sarki.
Min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kafin mika godiyata ga al'umma mutanen karamar hukumar birni, tilas ne faɗi irin al'adarsu. Wato a duk lokacin da wasu abubuwa suka taso, babban abin sha'awa ga al'ummar mutanen birni da ko ina ma, addu'a suke sawa kuma suke sa Allah a gaba, kuma Allah yana karɓar addu'o'insu, kuma shi ne dama babban abin da mahalicci ke so a yi. A gaskiya ba abin da zan ce anan sai dai in ƙara godiya ta ga al'ummar mutanen karamar hukumar birni da kewaye, saboda nuna ƙaunarsu da biyayya da dattako da wasu dukkan abubuwan da suka yi wanda ɗan adam ya kamata yi. Yau an yi cincirindo a iyakacin ganin idon mutum game da mutane suka mai martaba Sarkin Kano maraba da dawowa. Wannan abu ne mai daɗi ƙwarai da gaske, kuma dukkan mutanen da suka taru suka zo wannan waje, Allah ya saka musu da alheri. Kuma ina miƙa godiya ta da ban gajiya ta ga mutanen da suka je tare da martaba Sarkin Kano, musamman kuma da masu babura da masu motoci da dukkan mutanen da suka tsaya a bakin titi, waɗansu sana'o'in suka bari da jin dawowa mai martaba sun cincirindo suna ganin kowa yana so ya haɗa idanu da shi. To Allah ya saka musu da alheri. Kuma wannan biyayya da suke yi su kuma Ubangiji Allah ya dube su ne da rahama a bisa yadda inda ke cewa bi shugabanni, to mun san sun bi umarnin Allah, sun bi shugabansu. To wannan abu Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah Ubangiji ya sa a ci gaba da zama lafiya da kuma bin doka.